شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 24 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 24 ga watan uku, shekara ta 2025. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa tafsirin Suratu Zukhruf a yau insha Allah, daga aya ta 45. Shi wannan karatun yana ɗauke da bayani kimar dukiya ga kafirai, wato yadda kafirai suka ɗauki dukiya, yadda kafirai suke ɗaukan dukiya ya saba ma tsarin da Allah Maɗaukaki ya yi ma dukiyar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce was'al.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Suratu Zukhruf tana ɗauke da amsar mafi yawan ƙorafin Larabawa game da musulunci a zamanin Annabi Muhammad. Wannan sura, Suratu Zukhruf, tana ɗauke da amsa game da manyan ƙorafi da Larabawa suke yi. Yana daga cikin munanan ƙorafin Larabawa, suna cewa bautan gumaka da suke yi akwai izinin Allah. Da suke bautan gumaka, wato Allah ne ya musu izini, saboda haka akwai yardan Allah a kai. Suna gaya ma Annabi Muhammad haka a lokacin da manzon Allah yake tsawatar musu game da bautar wani Allah, sai suke nuna cewar ai shi musulunci gaba ɗaya, wato abin da suke aikatawa gaba ɗaya akwai izinin Allah a kai, domin sun riga sun yarda da Annabi Ibrahim alaihi salam, sun yarda annabin Allah ne, Allah ya taba aiko shi, kuma yana cikin kakanninsu. Kaga kenan sun yarda da manzanci na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake aikowa. To tun da suka ce ma Annabi Muhammad haka, bautan gunki ya samu izinin Allah, sai Allah ya ce ma Annabi, was'al man arsalna min qablika, ka tambayi waɗanda muka aiko su kafin zuwanka. Kaga ana magana ne da manzon Allah. Min rusulina, daga cikin manzanninmu, ka tambaye su, aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun saka wasu ababen bauta kuma bayan Allah muka ce a bauta musu?
Allah yake ya ce ka tambayi manzanni. Allah yake gaya ma Annabi Muhammad, tambayi manzannin da aka aiko kafin zuwanka, shin Allah ya taba saka alihatan, ababen bauta? Allah ya taba cewa a bauta ma gumaka, duk wani abin bauta su ake ce ma al'aliha. Allah ya ce ma annabi ya tambaya. To wannan babu shakka yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna maka cewar Allah bai taɓa izinin a yi shirka a duniya ba. Allah bai taɓa izini ba. Ai suna cewa da izinin Allah ne suke bautan gumaka, sai Allah ya ce to ka tambayi manzanni, domin ai ta ina za a samu izinin Allah? Ba za a samu izinin Allah ba sai ta hanyar manzannin da Allah ya aiko su, tunda babu ba kowa ke damar ya iya magana da Allah ba, ko a samu sadarwa tsakaninka da Allah sai wanda Allah ya zaɓe shi. To kaga waɗanda kenan za su ba da wannan amsa su ne manzanni. Allah ya ce ka tambayi manzannin, shin mun taɓa saka wasu ababen bauta a bauta musu a bar Allah? Wannan za ka ga sharhinsa da Ibn Taymiyyah ya a littafin Aljawab Sahih, saboda ya rubuta littafin akan addinin Nasara. To kaga addinin Kiristaniti yana ɗauke da irin waɗannan shirkoki, saboda haka sai ya kawo labarin abin da ya auku ga Annabi Muhammad a garin Makka. Ya ce wa zalika anna asla dinihim, asalin addinin manzanni, laisa fihi shirkun, babu shirka. Gaba ɗaya manzannin Allah, gaba ɗaya asalin addinin su babu shirka. Saboda in ka dubi Alkur'ani, abin da Allah ya tabbatar kenan. Kamar misali inda Allah ya ce, yake cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina, wannan ayar kenan. Ya ba da misali da wannan aya Ibn Taymiya ya ce Allah ya ce ka tambayi waɗanda muka aiko daga cikin manzanni kafin zuwanka. Haka kuma in ka dubi Suratul Nahli aya ta 36, inda Allah yake cewa walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, kowace al'umma mun aika mata manzo. Kowace al'umma, me saƙon? An ibudullaha, ku bauta ma Allah, wacce ta nubu taguta, ku nisanci duk wani ɗaguti. Kaga wannan shine saƙon Allah da ya ce fi kulli ummatin rasulan. Kaga duk manzon da Allah ya aiko a duniya saƙon kenan, kar a yi shirka. In ka dawo Suratul Anbiya'i, Allah Maɗaukaki ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan Suratul Anbiya'i. Allah ya ce babu wani manzo da muka aika face sai da muka masa wahayi. Wannan wahayi shine la ilaha illa ana, babu mai cancantar a bauta masai ni kadai, fa'buduni, saboda haka ku bauta min. Kaga duk Alkur'ani babu inda zaka ga Allah ya ce ya ba da damar a yi shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wannan wuri. To na aka samu wata matsala guda, domin idan ka dubi wannan ayan zaka ga kamar akwai ƙalubale. Misali, Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka tambayi waɗanda muka aiko, ya ce daga cikin manzanni kafin zuwanka, min qablika, ka tambayi waɗanda muka aiko kafin zuwanka, min rasulina, daga cikin manzanninmu. Shin ta yaya annabi zai tambaye su? Yaya annabi zai iya tambayan waɗannan manzannin? To kaga kuma gashi Allah yake ce ma Annabi Muhammad ka tambayi waɗanda muka aiko daga cikin manzanninmu. Ya za a yi annabi ya yi tambayan? Kaga nan akwai ƙalubale. Ya za a yi annabi ya yi tambayan? To don haka yasa wasu ke ganin wannan ayar Allah ya saukar da ita ne a daren Isra'i. A daren Isra'i. Wannan ne daren Isra'i. Ka san Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi Muhammad daga garin Makka lokacin da za a kai shi sama. Mala'ika Jibril ya taho. Wannan ya samu riwayoyi daban-daban. Akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwaya ta Abu Huraira wanda manzon Allah yake bayani, yake cewa wa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya'i, na ga kaina a cikin jama'ar annabawa, na ga kaina. Na hadisi yana da tsawo, amma dai a taƙaice, A wannan dare da Allah ya aika a ɗauki Annabi Muhammad daga Makka a kai shi sama ta bakwai, kafin a wuce da shi sai da aka kai shi masallacin Kudus. An kai Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacin Kudus. To lokacin da aka zo, daga nan ne manzon Allah ya wuce sama. Allah ya sa mala'ika Jibril ya ɗauke shi daga Kudus ya kai shi sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, har dai mala'ika Jibril ya kai shi inda wata halitta ba ta wucewa. To da wannan tafiyar a dawowa, wanda shine abin da ya fi inganta, lokacin da manzon Allah yake dawowa shine sai manzon Allah yake bayani, ya ce mun dawo Kudus ɗin, dama kafin a tafi an bi ta Kudus, a dawowa ma aka sake biyowa ta Kudus. Ya ce kawai sai na ganna a cikin jama'ar annabawa, sai gani a cikin jama'ar annabawa. Kaga kenan manzon Allah bai ma san yadda abin ya auku ba, Allah ya riga ya haɗa annabawan gaba ɗayansu. Ya ce fa'iza Musa qa'imun yusalli, in juya dama na sai ga Annabi Musa yana nafifilo. Kaga kenan suna tahiyatul masjidi, suna gaisuwar masallaci, Annabi Musa yana nafila. Manzon Allah ya ce in juya gefen hagu sai ga Annabi Isa. Wa idza Isa ibn Maryam alaihi salam, ya ce sai ga Annabi Isa qa'imun yusalli, shi ma yana sallah. Kaga kenan manzon Allah ya ga manyan manzanni, don waɗannan su ne mafi kusa da shi, daga Annabi Isa sai Annabi Musa alaihi salam. Dama idan ana ƙirga ulul azmi, kaga sannan sai a tsallaka ga Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu alaihi salam, sai shi kansa manzon Allah. To Annabi ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa. A lokacin nan ya ce to sai lokacin sallah ya yi. A wannan lokacin sallah sai aka umarci manzon Allah ya ba su sallah. Aka yi umarni ga Annabi Muhammad. Wannan umarni ya zo ne ta bayanin mala'ika Jibrilu alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ne ce to kai Muhammad wuce ka ba su sallah. Saboda haka yasa ake kiransa imamul mursalin. Ya ce sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma, wa inna Ibrahim alaihi salam qa'imun yusalli, ga Annabi Ibrahim shi ma yana tsaye yana sallah. To sai manzon Allah ya dinga kamanta duka waɗannan manzannin. Annabi ya ba da kamannin Annabi Musa alaihi salam, ya ce kaga kamanninsa kaza. Ya ba da misalin Annabi Isa alaihi salam, ya ce ga kamanninsa kaza. Ya ba da ya zo kan magana game da Annabi Ibrahim sai ya ce to Annabi Ibrahim yana kama da mutumin ku. Haka manzon Allah ya faɗa, Annabi Ibrahim yana kama da mutumin ku. Ai da kaji ka gane Annabi yana nufin shi kansa, wato Annabi Muhammad yana nufin Annabi Ibrahim ya fi kama da ni a duniya da kowa. Saboda ka in ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ka san, in dai ka san Annabi Muhammad to za ka san Annabi Ibrahim, don suna da kamanni guda. Wannan riwaya ta Abu Huraira kenan, kuma hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu zikiril masihi. Akwai babin da al-Imam Muslim ya ware musamman saboda bayani game da Almasihu, wanda shine Annabi Isa alaihi salam, tunda manzon Allah yakan kira shi Almasihu kuma yakan kira shi Isa alaihi salam. To akwai riwayar da ta zo ta Abdullahi bin Abbas, wanda nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, ya ce lailata usriya bi nabiyillah, a daren da aka yi tafiya da manzon Allah. Kala ya ce falamma dakhala nabiyul masjidul aqsa, masjidal aqsa, lokacin da manzon Allah ya shiga masallacin Qudus, da aka shigo masallacin Qudus, qama yusalli, sai shi ma kansa ya kama sallah. Saboda haka yake nuna maka tahiyatul masjid tana da muhimmanci. Shi kansa manzon Allah yana shiga ya kama sallah. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim duk sai da suka yi sallah a wannan masallacin. Shine yake cewa wanda abin da ya nuna cewar duka waɗannan sallar da suka yi nafila ne, domin akwai riwayar da ta zo sai ya ce fahanatis salatu, sai lokacin sallar farilla ya yi. Su kaga ashe duk sallolin da Annabi ya ga suna yi ɗin nan, waɗannan sallolin nafila ne. Shine sai manzon Allah ya ce fa'amamtuhum, sai na limance su. Falamma faraktu min salati, lokacin da na gama sallah, Qala qa'ilun, sai ga wani yana ce min, ba a faɗi waye ya faɗa ba, amma sai manzon Allah ya ji ana ce masa, ya Muhammad, haza malikun sahibun nari, ya Muhammad, ga Maliku mai tsaron wuta, fasallim alaihi, kamar sallama. Kaga wani ne ke ga manzon Allah, ga Maliku mai tsaron wuta, kamar sallama. Shine sai manzon Allah ya ce, falta faltu, ina waigawa, fa badda'ani bi salati, sai bi salami, sai shi Maliku din ya fara mun sallama, ya ce, assalamu alaika ya Muhammad. Kaga an ce ka fara yi mai sallama, sai Maliku ya fara mun sallama. Kaga wannan ke nuna tawali'u ga manzon Allah, kuma shi Maliku ya san darajar manzon Allah tana gaba da nashi, saboda haka maza maza sai gaggauta yin sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce, thumma talaqna hatta ataina ila Baitul Maqdis fa sallaitu fihi bin nabiyyin wal mursalin, na yi sallah. To wannan ya nuna duk annabawa gaba ɗayan su Allah ya haɗa su, saboda ya ce bin nabiyyina wal mursalina imaman, aka haɗa min annabawa da manzanni na limance su. To wannan riwayar ta Abdullah bin Abbas ita ce take nuna summa urija bi ila sama'i. Kaga ya nuna sai da aka yi limancin kafin annabi aka haura da shi sama. Amma abin da ya fi inganta shine sai da manzon Allah ya dawo kafin na aka haɗa manzanni, annabi ya limance su. To akwai riwaya da ta zo da wannan, babu shakka zaka ganta Kitabul Isra'i wal Mi'raj na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafi na 13. Akwai riwayar Abdullah bin Abbas da yake cewa lailata usriya bi nabiyillah, daren da aka yi tafiya da manzon Allah. Qala, ya ce, falamma dakhala an-nabiyyu al-masjida, lokacin da annabi ya shigo masallacin Qudus al-Aqsa, wato masallacin al-Aqsa, ya ce kama yusalli, sai annabi ya tashi ya kama sallah. Annabi ya yi sallah, sun maltafata, sai da ya sallama sai ya waiga. Kaga kenan annaba ba su kalle kalle, da ya shiga masallaci kawai sai kama sallah, sai da ya gama sallah sai ya waiga dama, sun maltafata, ya waiga hagu, fa idan nabiyuna ajma'un. Abdullahi bin Abbas ce sai ga annabawa gaba ɗayansu a masallacin, shi annabi ma sani ba. Kaga Allah shi ya haɗa mar annabawan, yusalluna ma'ahu, kowa yana nafilar da manzon Allah yayi. Saboda haka kaga kowa yana koyi da manzon Allah, tunda annabi ya shigo masallaci ya kama tahiyatul masjid, duk wani annabi da ya shigo shi ma sai ya kama tahiyatul masjid. Wannan riwaya tana al-Musnad, hadisi na 2320. In ka duba tafsirin Ibn Kasir ya inganta wannan hadisin. To a nan kaga tunda Allah ya hada su, kamar misali wannan hadisin, fa'izan nabiyuna ajma'un, sai ga annabawa gaba ɗayansu. To tunda an samu annabawa gaba ɗayansu, kaga lokacin tambaya yayi. To a daidai wannan gurin Allah ya saukar da wannan aya. Me Allah ya ce ma Annabi Muhammad? Sal man arsalna, ka yi tambaya ga waɗanda, was'al man arsalna min qablika, ka yi tambaya ga waɗanda muka aiko kafin zuwan ka, min rusulina, game da manzannin tun daga manzannin duka Allah ya haɗa, ga annabawa Allah ya haɗa, sai ce to ka tambaye su, aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, mun taɓa sa wasu ababen bauta cewar a bauta musu a bar Allah? To kaga wannan korafin ma Allah ya ba da amsa a kanta. Saboda haka idan Larabawa suna cewa ai da izinin Allah ake bautan gunki, sai Allah ya ce to ai ba ku da hujja, saboda wanda da ya aiko, duk waɗanda ya aiko duniya, babu wanda zai ba da shaida cewa Allah ya ce ya masa izini a bauta ma gunki, babu wanda zai faɗi wannan. Saboda haka yasa ƙa'ida na tauhidi, musuluncinka ba zai inganta ba sai ka yarda da cewar Allah bai taɓa izinin abauta wani abu ba in ba shi ba. Saboda haka don wannan shine zuwa cikin Alkur'ani, kamar misali aya ta 25 ta Suratul Anbiya da muka karanta, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kaga wahdahu la sharika la. Saboda haka in ka dubi at-Taura, min zalika ma ya'zumu.
Ma ya azumu wasfu, wanda Ibn Taymiya yake cewa da zaka buɗe Taura, ka buɗe Bible, in ka dinga ganin hujjoji waɗanda suke nuna Allah bai yarda a bauta ma wani in ba shi ba. Allah bai taɓa umarni ga wani daga cikin annabawa bi an yi Ubada, cewa yi Ubada malakun, a bauta wa mala'ika, wala nabiyyun, ko wani annabi, wala kaukabun, ko a bauta ma wani tauraro, wala wasanun, ko wani mutum mutumi, wala an tus'ala. Allah bai taɓa ba da izinin a roƙi gunki ba ko a roƙi aljani, ya ce ko a roƙi ceto daga wani wanda ba Allah ba, min mayyitin wala ga'ibin, ko a je kabarin wani ana neman biyan buƙata, la nabiyyin wala malakin, ko da kabarin Annabi Muhammad ne. Saboda haka mutum ya je Madina yana da buƙata, sai ya je kabarin manzon Allah ya ce, "Annabi, ka yaye min." Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ga manzon Allah, saboda annabi bai taba ba da izinin haka ba. Allah ke ce ma annabi, ka tambaya, mun taba izinin a bauta ma wani wanda ba Allah ba? To sai a waye gari kuma akwai mutanen da wallahi har yanzu akwai masu kai bukatansu wajen annabi. Saboda haka in ya tafi Maka, Madina, dama ya rubuta list na bukatu a warka. In an je ziyara kabari zai tsaya ta karantawa. Ya manta shi Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wa yake da ikon wannan? Shine Allah. Falam ya'mur ahadun, falam yu'mar ahadun min ar-rusuli bi an yad'u al mala'ika. Babu wani manzo da Allah ya masa umarni ya kira mala'ika ko ya kira ko da annabin Allah ne, ya ishfa'u lana ila Allah. Kamar misali, ai mun san mala'iku sun fi kusa da Allah. To saboda haka kana da buƙata ya kace, ah, to tunda Jibrilu ya fi kusa da Allah, Jibrilu ni dai zan makale maka don ka fi sanin zuwa wurin Allah, don Allah ina bukatan kuɗi. To ka zama kafiri. Ba ka da ikon roƙon wani in ba Allah ba, ba ka da iko. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Babu wata nisa da Allah yake ga bawa ta yanda bawa zai roƙi Allah bai bashi ba. Wace nisa? Allah da ya halicce ka? Saboda haka la yad'u al anbiya was salihina al mauta wal ga'ibina. Kar ka yadda ka roƙi annabin Allah, kar ka yadda ka roƙi wani ɗan adam ko waliyin Allah, kar ka yadda ka roƙi matacce, kar ka yadda ka roƙi wanda baya nan. Babu mai biyan buƙata sai Allah. Saboda haka yasa Allah ya ba su amsa. Kaga a nan Allah ya katse musu hanzari. To sai al'adar da suka kawo bayani akan ta, wanda Allah ya yi magana a kai a baya, wannan al'ada ita ce suna korafi, ai annabi talaka ne, annabi talaka ne. Kaga wannan tunanin na kafirai yana nan har yanzu. Ba ma kafirai ba, hatta jahilai musulmai suna da wannan tunanin. Tunaninsu shine idan Allah yana son ka shine sai ya baka dukiya, zai baka dukiya ya baka mukami. Wato da dukiya da mukami alamar son Allah ne, talauci da wahala alamar ƙin Allah ne. Shi kafiri yana da wannan tunani. Kaga kenan ya ɗaukaka darajar dukiya. To shi kuma Allah ba haka ya tsara dukiya ba. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ya ba ma masoyi, ya ba maƙiyi. Allah ya ba mai zaginsa, ya ba mai yabon shi. Saboda ka dukiya ba ta nuna Allah yana son ka. To amma su su yadda ba, suna cewa, a yaya kuma Allah yana son mutum kamar Muhammadu ya turo shi, amma a waye gari ya koma kiwo ga dabbobinmu? Don babu shakka gaskiya ne, manzon Allah ya yi kiwo ma mutanen Makka, wanda shi da kansa annabi ya faɗa. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a Sahih Bukhari, yana Kitabul Ijara, babu ra'ayil ganami ala qararit. Yayi babi akan mutumin da zai yi kiwo a biya shi, kai kiwon awakai a biya ka. Sai kawo hadisin 2102 da kuma hadisin 2262, hadisin Abu Huraira. Wata rana sahabbai suna tare da annabi, sai manzon Allah ya ce, ma ba'athallahu nabiyyan illa ra'al ganama. Allah bai taɓa turo wani annabi ba sai da ya kiwon awakai. Manzon Allah ya faɗi wannan. To kaga ya nuna shi duk annabawan da Allah ya aiko matalauta ne, tunda an ce kowannen su yayi kiwo.
Kowannen su yayi kiwo. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, sai sahabbai suka mai tambaya, wa anta, hadda kai ya Rasulullah? Fa qala, sai manzo Allah ya ce, na'am, hadda ni. Sai manzo Allah ya ce, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka, ina kiwon awakai na mutanen Makka. Sharaɗin kowace akuya za a ban kwabo ko kuma ka ce kamar taro, saboda asali abin da ake ce ma alqirat juz'un min ajza'id dinar, kamar a ce sule yana da kwabbai, idan haɗa waɗannan kwabbai suke samar da sule ɗaya. To kwabbai ɗin su ne da Larabci ake kira qiratun. Manzo Allah ya ce kowace akuya akwai kwabo kaza da za a biya ni in kiwonta. Saboda ka za a zo a yi tsada da manzon Allah, kai Muhammad, zo ka yi mana kiwon awakai. Ya ce guda nawa ne? Ce sun kai 40. To kowanne za a bani kwabo ɗaya, ka kwabo 40 kenan. Saboda ka manzon Allah zai je kiwon su ya dawo a biya shi kuɗi. To wanda yake kiwo mu biya shi shine wanda Allah zai turo annabi? Yaya ba zai turo daga cikin manyan mutane masu mulki ko kuma masu dukiya ba? To shine Ibn Hajar ya yi sharhi game da wannan hadisin, ya ce ya'ani kulla shatin bi qiratin, ya tabbata cewar manzon Allah ya yi kiwo ga mutanen Makka suna biyan shi kuɗi, kuma kowace akuya ake lissafin kuɗinta. Saboda ka annabi zai haɗa waɗannan akuyoyi ya je ya yi kiwon su. To da Allah da suke wannan ƙorafi suke cewa yaya Allah zai turo talaka, to sai Allah ya ba su amsa. Me ya ce?
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Sai ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, to ai mun aiko Musa da ayoyinmu, in ji Allah. Kaga ya ba da misali da Annabi Musa kenan, tunda ana cewa ai Allah don ya za a yi Allah ya aiko Annabi Muhammad talaka, yaya Allah zai aiko Annabi Muhammad a matsayin talaka? To sai Allah ya ba da misali da annabin da ya fi kusa da Annabi Muhammad ta wajen daraja, domin daga manzon Allah sai Annabi Musa alaihi salam daga cikin ulul azmi. Allah ya ce mun aiki Musa bi ayatina, da ayoyi, ila fir'auna wa mala'ihi, muka tura shi ga fir'auna da jama'arsa. Wato idan aka ce mala'ihi ana nufin almala'u ashrafun nasi, manyan mutane a zamanin fir'auna. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce, inni rasulu rabbil alamina, ni manzo ne na Allah mai renon talikai gaba ɗaya. Kaga nan Allah yana amsa musu ne. Kun ce ya za a yi Allah ya turo talaka? To ni na ake Annabi Musa. Annabi Musa da ya taho ya ce shi manzo ne na Allah mai renon talikai gaba ɗayansu. To tambayar ita ce, da Annabi Muhammad da Annabi Musa alaihi salam, wa ya fi wadata, wa ya fi arziki? Idan ana maganar ba za a turo talaka ba sai mai wadata, Annabi Musa da Annabi Muhammad wa ya fi wadata? Ai idan ka koma ga tarihin Annabi Musa alaihi salam, yanda Allah ya kawo bayani a Suratul Qasas aya ta 27, lokacin da ya isa Madiyana, sadakin biyan auren ma bayi da shi. Annabi Musa bayi da tsabar kuɗin da zai biya sadaki. Uban yarinya ya ce, inni uridu an unki haka ihdamna tayya hataini, ina son in baka auren ɗaya daga cikin ‘ya'yana biyu ɗin nan, amma fa ga sharaɗi, sadakin, tunda dai baka da kuɗi, ala an ta'ajura ni samaniya hijajin, sai ka min kiwon shekara 8. Ka san wannan sadakin ya isa. Shekara 8 za ka min kiwo. Kuma shi wannan dattijan ma sai ƙara gaba don bai ishe shi ba. Wa ma uridu an ashukka alayka, ni ko ba ni son dai in wa in atmamta asharan fa min nafsika, wato inda zaka cika 10 to wannan ganin daman ka. Me ka batun 10 kuma? Inda aka ce takwas a tsaya takwas. Yace amma da zaka cika 10 to ganin daman ka. Kaga dai maganar dai ana son sadaki ya zama kiwon shekara 10. Amma duk da haka sai cewa ma uridu an ashukka alayka, ba wai kuntata maka na so in yi ba. A'a, ka san sha'anin aure.
Ka san wasu matan akwai tsada. Satajiduni insha Allahu min salihin, ni dai kam za ka samu ina cikin mutanen ƙwarai. To don Allah, da Annabi Muhammad da Annabi Musa, waye talaucin shi ya fi tsanani? Sai ya cika wannan wa'adin. Kuma Annabi Musa da yake mutanen ƙwarai ne, ba ma takwas ɗin yayi ba, sai da ya kai 10, ya cika 10. Ai an ce wai rana ba ta ƙarya. Yawwa, kuma yau da gobe, don in dai kana neman yardan Allah ne, to yau da gobe nashi ne. Saboda ka in kai haƙuri, komai sai ya wuce. Kaga Allah ya aiki Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, Annabi Musa kuma talauci ne. Saboda ka don me za a ce za a yi mamaki idan Allah ya aiko Annabi Muhammad talaka ga mutanen Makka? To me Allah ya ce?
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da Annabi Musa ya zo musu da ayoyinmu, saboda izgilanci, saboda raini, Annabi Musa da yake talaka ne, idahum min yadhakuna, sai suna ta dariya. Wai kaga wannan, wai shine wai Allah ya tura wurin mu. To kaga al-istikhfafu bil ayati wa takzib li rasulillah, an raina mu'jizar Allah. Duk da mu'jizar da Allah ya kawo Annabi Musa da wallahi dariya suke. Saboda kai sa kake gani da mulki da dukiya, in suka barka da imani, kai ma Allah godiya, don suna da haɗarin gaske. Falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da Musa ya zo musu da ayoyinmu, idahum min yadhakuna, sai ga suna ta dariya. Sai Allah ya ce:
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Wa ma nurihim min ayatin, kaga ayar ma da Allah ya tura musu ba ɗaya bace. Allah ya ce ba mu nuna musu wata mu'jiza ba. Kaga Annabi Musa ya tafi da mu'jizozi daban-daban zuwa ga Fir'auna da mutanensa. To duk wata mu'jiza da Allah ya nuna musu, illa hiya akbaru min ukhtiha. Kar misali, idan an ba da mu'jiza na yau, na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe. Haka Allah ya dinga yi saboda ya nuna musu Annabi Musa gaskiya ne, dan sako ne daga wajen Allah. Allah ya ce wa akhaznahum bil azabi, mun kama su da nau'ukan azaba, ba halaka su ba, amma za a nuna musu azaba wanda take nuna lallai wannan mutumin gaskiya ne, la'allahum yarji'una, saboda fatan ko za su dawo ga Allah. In ka dubi Alqur'ani, ya kawo bayanin abubuwan da ya faru, kamar misali a Suratul Isra'i aya ta 101: walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin, mun ba mu Annabi Musa ayoyin Allah guda tara. Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad: fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila, saboda labarin yana cikin Bible. Id ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo, faqala lahu Fir'aun, sai Fir'aun ya ce: inni la'azunnuka ya Musa mashura. Kaga duk wannan mu'jizar da Allah ya bayar, wai sai Fir'aun ke cewa ai sihiri ne, Annabi Musa matsafi ne, kamar yadda mutanen Makka suke dangana sihiri ga Annabi Muhammad. In ka dawo Suratul A'raf aya ta 133, Allah ya ce, ya ƙirga wasu daga cikin ayoyin: fa arsalna alaihim tufana, mun aika musu ambaliyar ruwa, wal jarada, mun aika musu wato abin nan fari, annobar fari, wal qummala, da annobar kwarkwata, wa bafadi'a, da annobar kwaɗi, waddama, da annoba ta jini. Kaga duk Allah ya ƙirga, duk da cewar Allah bai mana bayanin yadda annobar ta zo ba, amma ya faɗa mana a wannan aya ta Suratul Zukhruf: akhaznahum bil azabi, mun kama su da azaba. So kaga waɗancan abubuwan da Allah ya ƙirga a Suratul Araf azaba ne. A turo wa mutanen gari fari, ka san fari sukan cinye amfanin gona gaba ɗaya. To sannan kuma a ce an turo kwarkwata, kwarkwata kanta musiba ce, bare kuma a ce an turo kwaɗi a gari babu masaka tsinke, ko a ce ana ruwan jini. Kaga duk wannan alama ce ta azabar Allah. Sai Allah ya ce ayatin mufassalatin, waɗannan gaba ɗaya fastakbaru, suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane ne masu laifi.
Kaga Allah ya ƙirga guda biyar ne a wannan ayar. To inda zaka dubi tarihin Annabi Musa, zaka ga sauran guda huɗu din. Misali, lokacin da Annabi Musa, wannan yana Suratu Taha na shida, lokacin da Annabi Musa ya isa ga Fir'auna, sai Fir'auna Allah ya gwada mar ga sanda ta tashi ta yi rai, ya zamanto sanda Allah ya mai da ita macijiya tana da rai. Kaga wannan mu'jiza ce babba, a ce sanda ta koma macijiya, wanda bayanin yana Suratu Taha. Na bakwai shine bayan sandar ta koma macijiya, wannan a fadar Fir'auna ne, amma da aka zo fili lokacin da aka yi taro na gasa, gasan tsafi, matsafa sun haɗu za su gwada tsafin su da mu'jizar Annabi Musa. Me ya faru? Tahawwalul asa lijanin, wannan sandan ya sake rikida ya zama maciji, ya dinga haɗiye waɗancan macizan gaba ɗayansu. Kaga nan ma mu'jiza ce, a ce maciji ya haɗa macizan da duk aka yi na sihiri, saboda haka babu su gaba ɗaya. Wanda wannan labarin kuma yana Suratul A'raf da Suratul Namli da Suratul Shu'ara. Na takwas, Annabi Musa zai sa hannunsa a hammata, idkhalu yadihi fi jaybihi, ya sa hannunsa a wuyan riga, idan ya cire, ta kharuju bayda min ghairi su'in, hannun sai ya fito yana haske fari kal, kuma ba cuta ba ne, wanda ya zo a Suratul Qasas. Sai na tara, idan hankalin Annabi Musa ya tashi, idan ya haɗa hannuwansa yayi kamar yayi qablu, wanda labarin yana Suratul Qasas nan ma, idan ya haɗa hannuwansa ya kama kirjinsa, sai Allah ya cire mafar gaba. Waɗannan mu'jizozi guda tara duka Allah ya tura ma Fir'auna da mutanensa. Amma me suke cewa Annabi Musa? Wa qalu
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Wa qalu, sai suka ce, ya ayyuha sahiru, ya kai matsafi. Kaga wato duk wannan mu'jizar da Annabi Musa yake kawowa, ina wallahi ba su da ba, amma da suka gane daga Allah ne, sun gane daga Allah ne, saboda ka ba mai iya kawar musu da wannan musiba. Kar misali in Allah ya turo kwarkwata, kwarkwata ya addabi mutanen garin, to babu maganin wannan kwarkwatan, sun sani, saboda annoba ce daga wurin Allah. Saboda ka sai a zo a samu Annabi Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Allah naka. Ka ji ba ma Allah su ba ne, roƙa mana Allahnka bima ahida indaka, alƙawari da yayi, wato alƙawari ne, inna na la muhtaduna, mu za mu shiryu idan an kawar mana da kwarkwatan garin nan. To sai Annabi Musa sai ya roki Allah, wanda wannan ya zo a Suratul A'raf aya ta 132: walamma waqa'a alaihimur rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza, da zaka yaye mana wannan musibar, la nu'minanna laka, za mu gaskanta ka, wa la nursilanna ma'aka bani Isra'il, za mu sake bani Isra'ila ku bar gari tare. Allah ce falamma kashafna anhum rijza, Annabi Musa sai ya roki Allah idan aka yaye wannan damuwar, ila ajalin hum baliguhu, Allah ya riga ya sani dama za su saba alkawari, saboda haka sai Allah ya yaye wannan damuwar zuwa ga lokacin da Allah ya sani ba za su wuce ba. Idahum yankusun, sai gashi sun warware alkawarin, yanda Allah ya faɗa a Suratul A'raf, falamma kashafna anhumur rijza, nan kuma sai ya ce
فلما أخذنا فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
فلما كشفنا. Kaga a Suratul A'raf ya ce kashafna anhumur rijza, a Suratul Zukhruf ya ce kashafna anhumul azaba. Saboda ka sai al'azabu tafassara ar-rijzu, idan mun yaya azabar, idahum yankusuna, sai ga suna warware alƙawarin. Me ya ci gaba da cewa?
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Haka. To kaga tunanin mutanen Makka sai ya zama daidai da tunanin Fir'auna.
Dukiya tana nuna alamar tsira. Shine Fir'auna, nada Fir'auna fi qaumihi. Annabi Fir'auna sai yayi kira, yasa aka kira mutanensa gaba ɗaya, wato aka yi shela. Da aka tara mutane sai ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misr, ba ni ke da mulkin kasan nan ba? Kaga yana gwada, wato dan ya nuna Annabi Musa bai da daraja a wurin Allah. Ai inda a ce Annabi Musa yana da daraja, ai ya kamata ya zama yana da kuɗi ko yana da mulki. Fir'auna sai ya ce, ah, yanzu wa ke da mulkin Misra, ba ni ba ne? Wa hadhihi al-anharu, sannan ga ƙoramu nan, saboda a zamaninsa an samu ci gaba wanda ta kai ga an jawo rafuka daga kogin Nil, aka isar da su ƙauyuka da unguwanni, birane. Saboda haka manoma sun samu hanyar sauƙi na isowar ruwa gonakinsu, da noman rani da noman damuna da hanyoyin sadarwa. Duk Fir'auna ya yi ƙoƙari a lokacin, an samu cin nasara. To kaga sai yake nuna musu ga irin ma ci gaban da aka samu a shugabancinsa, ni ke da mulkin Misra, sannan ga alkhairin da ya samu a ƙarƙashin mulki na. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ga waɗannan ƙoramu suna gudana ƙarƙashin mulki na. Afala tubsirun, yanzu ba ku gani? Sai a ce an turo wani talaka bayi da ko kobo, ku ce za ku saurare shi? Sai ya ce, am ana
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Am ana khairun, koko ni ne ya, wato yana cewa to gashi na muku bayanin ni waye, to tsakani na min hadha da shi wancan, yana nufin Annabi Musa, hadha alladhi huwa mahinun, wannan wanda wulakantacce ne. Kaga kenan yadda ya kira Annabi Musa, tsakanin ni da wancan wulakantaccen wanda wala ya kadu ni baya ma iya magana, wai tsakanin ni da shi wa ya fi? To kasan jahili zai ce a gwamma sarki ko da jahili da kafiri, saboda ya ga yana da dukiya ya huta. Saboda haka yasa kafirai suna ganin kimar dukiya ta, wato yadda suke ɗaukansa dukiya ya fi ƙarfin yadda Allah ya aje dukiyar su. Suna ganin duk mutumin da ya samu dukiya to Allah yana son shi. To Fir'auna ya faɗi baƙaƙen magana game da Annabi Musa, yake cewa shin ni ne nafi ko wannan wulaƙantaccen wanda baya ko iya yin bayani? Saboda Annabi Musa alaihi salam asali yana in'ina, saboda lokacin yana yaro an samu ƙonewar wato garwashin wuta akan harshensa. Saboda haka Annabi Musa sai ya zama baya iya magana sai san bai, zaka ji harshensa yana harɗewa. To amma kamar yadda Ibn al-Jawzi yake faɗa a tafsirin wannan ayan, ya ce saboda tsabar wulaƙancin Fir'auna, Allah ya warkar da Annabi Musa tuntuni, amma yanzu sai yana aibanta shi da wancan hali na da. Ka san mutumin banza in ya riga ya san halinka, to ko da ka tuba shi dai ya samu rauninka. Saboda haka duk inda yake son ya wulaƙanta ka sai tuna ma wannan wancan, ce haba mugu dai mugu ne, yaushe ka tuba? To irin abin da Fir'auna yake ga Annabi Musa kenan. Annabi Musa babu shakka ya samu matsala da harshensa, saboda haka yasa a lokacin da Allah ya ce ya bashi manzanci, sai ce Allah ina da damuwa, harshe na ba na iya magana da za a fahimta. To tun da Allah ka yi nufin za ka aike ni da manzanci, ina roƙonka uhlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka warware wannan kulli da yake harshe na, saboda idan na yi magana mutane su fahimta. To idan ka dawo Suratu Taha aya ta 36, ai Allah ya tabbatar ya amshi addu'ar Annabi Musa, dan ya ce qad uti tasu'ulaka ya Musa, qala qad uti tasu'ulaka ya Musa, ya kai Musa an baka duk abubuwan da ka roƙa. Saboda ka nan take sai harshen Annabi Musa ya miƙe. To amma da yake Fir'auna yana so ya bata Annabi Musa, shine sai ce kaji mutumin da magana ma bai iya ba, wai shine yanzu zai haɗa kansa da ni. Me ya ci gaba da cewa?
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Saboda haka shi Fir'auna yana ganin abu biyu ne kawai Annabi Musa zai yi wanda zai gamsar da su. Na ɗaya, falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin, daga can sama ɗin, tunda ya ce Allah yana sama, ya jajjeho mar warwaron zinari. Gabanmu ga mu dan muna zazzaune, sai mu ga an jeho warwaron zinari, sai Annabi Musa ya daga kawai sai ya sa a hannu. Saboda a zamanin su warwaron zinari yana daga mafi darajan kwalliya da mutane suke yi, maza da mata. To kaga kenan idan Allah ya ba da dukiya ga Annabi Musa, mun yarda daga wurin Allah ne. Ko kuma na biyu, ja'a ma'ahul mala'ikatu muqtarinin, mu ga mala'iku sun zo tare da Annabi Musa suna bibiyan baya, shine mutatabi'ina, shine muqtarinin. Kaga kenan Annabi Musa in ya zo ya ce Allah ya aiko ni, sai ga Jibrilu, sai ga Mika'ilu, sai ga Israfilu, mala'iku sun riƙa cewa eh, babu shakka mu ne shaida Allah shi ya aiko annabi Muhammad. Kaga idan ba biyun na aka yi ba, suka je ce mu ba za mu yarda Annabi Musa annabin Allah ba ne. To me Allah ya ce?
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ai da ka ji waɗannan hujjoji, ka san hujjojin na shirme ne. Sai Allah ya ce fastakhaffa qaumahu, ya rena hankalin mutanansa, kuma har ma suka bi shi, fa ata'uhu, suka bi shi, inji Allah. In ba renin hankali ba, waɗannan maganganu ai ba hujjoji ba ne. To amma tunda ya rena hankalin mutanensa, Allah ya ce sun bi shi. To tunda sun bi shi fa, innahum kanu qauman fasiqin, sun kasance mutane ne fasikai. Me Allah ya ce a gaba?
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Allah maɗaukaki ya ce falamma asafuna, to lokacin da suka fusatar da mu, kaga kenan ana kaiwa wani lokaci da Allah yakan yi fushi da bawa. Allah ka tsare mu. To lokacin da suka fusatar da mu, in taqamna minhum, sai muka kaddara azaba a kansu. Shi yasa ya ce fa agaraqnahum, saboda wancan in taqamna din yana ɗaukan ma'anan kaddara ne. In ka ɗauke shi a matsayin azaba, agaraqnahum zai zama kuma wani abu ne na biyu. In taqamna minhum, muka kaddara halaka gare su, fa agaraqnahum ajma'in, sai muka nutsar da su baki ɗayan su. Wannan kalmar ta nuna cewar duk wani kafiri a zamanin Fir'auna bai tsira ba, tunda Allah ya ce ajma'in, duk wani kafiri daga cikin jama'ar Fir'auna babu wanda ya tsira, domin ba ana maganan Fir'auna wa mala'ihi ba ne. In ka dubi saman ayan, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, saboda haka duk mutanen da suka bi Fir'auna Allah ya halaka su a wannan ruwan. Me Allah ya ce a gaba?
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Allah ya ce faja'alnahum salafan, sai muka sa sun zama magabata, zamanin su ya riga ya wuce, wa masalan kuma suka zama abin misali lil akhirina, wato ga waɗanda suka zo a baya sun zama abin misali, saboda haka abin labari. Duk duniya babu mutanen da ba san labarin Fir'auna ba, tunda an kai ga wannan kalma da Allah ya faɗa, ja'alnahum salafan wa masalan, saboda Allah ya sa Fir'auna ya zama abin misali, sai Allah ya maida labarin Fir'auna ya zama ilimi mai zaman kansa, ya zama ilimi mai zaman kansa. Saboda ka yadda ka san zaka je ka koyi wani ilimi, haka ake zuwa karatun labarin Fir'auna, labarin abin da ya shafi masarautan da sauransu. Saboda Allah shi yayi dan Allah ya nuna ma duniya ya taɓa halaka wani kangararre. Kaga mutanen baya za su gane cewa duk mutumin da ya ɗauki irin hanyarsa, to shi ma fa bai ƙarfin Allah ba. To sai aka kawo mana wani misalin kuma har yanzu.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Wannan yana daga cikin ƙorafin mutanen Makka wanda Suratu Zukhruf take kawowa kuma take warwarewa. Ya gaya mana wancan ƙorafi na baya, Don me aka turo Annabi Muhammad talaka, ba za a turo daga cikin masu kuɗi ba? Sai Allah ya ba da bayani, ga labarin Annabi Musa, ga labarin Fir'auna, ga abin da ya zo ƙarshen Fir'auna, Allah ya hallaka shi. To sai ya kawo misali kuma da Annabi Isa. Shi ma akwai ƙorafin da mutanen Makka suka yi. Wato akwai hadisin da aka samu daga wani tabi'i wanda ake kiransa Abu Yahya Maula ibn Uqailin al-Ansari. Ya ce wannan zamanin bayan rasuwar Annabi Muhammad kenan, Abdullahi bin Abbas yana karanta da almajiransa wata rana a majalisi, sai ya ce: "Laqad alimtu ayatan min alqur'ani, ni na san wata aya daga cikin ayoyin Alqur'ani, ma sa'alani anha rajulun qattu." Abdullahi bin Abbas ya ce, amma abin mamaki, ba ɗan adam da ya taɓa mun tambaya game da wannan ayan. In ji Abdullahi bin Abbas, na san wata aya a cikin Alƙur'ani, amma abin mamaki babu wanda ya taɓa mun tambaya game da wannan aya. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, ma adari a alima hannasu, to ni ban sani ba, mutane sun san ilimin ayan ne, falam yas'alu anha, shi yasa ba su taɓa tambaya game da ita ba, am lam yuftinu laha, koko ba su ma ankara ba ne, fa yas'alu anha, bare su yi tambayar game da ita. To Abdullah bin Abbas yana faɗin haka, sun matafika yuhaddisuna, sai ya ci gaba da karantar da hadisi kawai, amma dai bai yi bayani akan ayan ba. Ya gaya ma almajiransa akwai wata aya ta Alƙur'ani ba a taɓa mar tambaya ba, ko bai san me yasa ba a yi tambayar ba. Yana faɗin haka sai ya ci gaba da karantar da hadisai. To har dai aka zo ƙarshen majalisi, falamma kama, sai tashi sai ya shiga gida. To bayan ya shiga gida, mu almajirai talawamna, muka dinga zargin kawunanmu, ba mu kyauta ba, malam da kansa ya yi maganar ba a taɓa tambaya akan aya ba, Allah na kuna sa'alnahu anha, mu ma kuma gashi ya tashi daga majalisin nan ba mu tambaye shi wace aya ba. Kaga ya nuna kenan mu ma ba mu da hankali. Fakultu, to ni sai na ce, ana laha idza raha gadan, idan Allah ya kai mu gobe ya zo da yamma za a yi majalisi, to wannan tambayar ni zan masa. Falamma rahal gada, washe gari sai ga Abdullahi bin Abbas ya taho majalisi da yamma. Sai na ce, ya bana Abbasin, ya kai dan Abbas, zakarta amsin, jiya a majalisin nan ka ce anna ayatan min alqur'ani, akwai wata aya da ta zo a cikin Alqur'ani, lam yas'alka anha rajulun qattu, ba a taba samun mutumin da ya maka tambaya game da wannan ayar ba. Fala tadri a alima hannasu, kace baka sani ba ko dai mutane suna da ilimin ayan ne, falam yas'alu anha, saboda haka yasa ba su yi tambaya game da ita ba, am lam yaftinu laha, ko ba su ankara ba ne. Faƙultu, ni kuma bayan ka tashi da muka tattauna da 'yan uwa ɗalibai, sai na ce ni ne zan ma tambaya, akhbirni anha, ka bani labari game da wannan ayar da kake magana da ba a taɓa maka tambaya a Alƙur'ani game da ita ba. Wa anil lati qara'ta qablaha. Qala, sai ce na'am. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, inna Rasulallah qala li Quraish, akwai ranar da manzon Allah, wato a farkon musulunci, lokacin Annabi yana wa'azi a garin Makka, ka san Allah ya ce ma Annabi fasda bima tu'mar. Wannan kalmar fasda sai ta kawar da tsoro daga wurin manzon Allah. Saboda ka in maganar faɗan gaskiya ta zo, manzon Allah baya shakkan kowa. Saboda ka idan zai faɗi magana yakan tafi Ka'aba inda arna sun gangamu sun haɗu kafirai, to sannan sai manzon Allah ya faɗa, don ya san ba abin da za su iya mishi. Allah ya ce, ya Annabi ya ce, ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Quraishawa, innahu laysa ahadun yu'badu min dunillah fihi khairun. Sai da ya same su a kewayen Ka'aba, manya-manyan kafirai. Ya ku taron Qurayshawa, su ko suna son su ji kira, sai kowa ya juyo. Sai manzon Allah ya ce, bari in gaya muku, duk abin da aka bauta mar aka bar Allah Babu alkhairi a tare da shi. Duk abin da za a bauta mishi a bar Allah, to babu alkhairi a tare da shi. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce wa kad alimat Quraish, kuma kar ka manta mutanen Makka sun san addinin Kiristaniti. Annasara ta'budu Isa ibn Maryam, sun san Kiristoci na bautar Annabi Isa dan Maryam. Wa ma taqulu fi Muhammad? Faqalu, da annabi ya faɗi wannan, duk abin da aka bauta mar babu alkhairi a tare da shi, sai suka ce ya Muhammad, alasta taz'umu anna Isa kana nabiyyan wa abdan? Ashe kai Muhammad ba kai ne kake ce mana Isa annabin Allah ba ne? Isa wani bawa ne min ibadillahi salihan, yana cikin bayin Allah na ƙwarai. Fala in kunta sadiqan, to in ko gaskiya ka faɗa, da yanzu kalmar da kake cewa duk wanda aka bauta babu alkhairi tare da shi, da gumakanmu da Isa matsayinsu guda, babu alkhairi a tare da su gaba ɗaya. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, walamma duriba ibn Maryama masalan, da aka ba da misali da Annabi Isa dan Maryam, idza qaumuka minhu yasiddun, sai ga jama'anka suna hargowa. Idan aka ce yasiddun, sai da shi almajirin ya tambayi Abdullahi bin Abbas, ya ce to me ake nufi da yasidduna? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce yabijjuna, sai suka kama ihu, saboda manzon Allah ya ce duk abin da aka bauta ba alkhairi. To ai an bauta ma Annabi Isa, tunda an bauta ma Annabi Isa kaga babu alkhairi a tare da shi. Shine sai Allah ya ce a'a, sai a shi Abdullahi bin Abbas ya ce wa innahu la ilmun lisa'a, shi kuwa Annabi Isa yana daga alamar sa'ar ƙarshe. Ya ce huwa khuruju Isa ibn Maryam, fitowar Annabi Isa dan Maryam qabla yawmil qiyamati, kafin tsayuwar kiyama, yana daga alamomin tashin kiyama. Abdullahi bin Abbas yake gaya ma almajiransa. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3208. Babu shakka ya tabbata, tunda annabi ya kawo misali da Annabi Isa, me suke cewa a gaba?
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Allah maɗaukaki ya ce wa qalu, sai kafiran Maka suna cewa a alihatuna khairun am huwa, ya kai Muhammadu, shin gumakanmu ne suka fi alkhairi ko kuwa Isa? Kaji abin da suke gaya wa manzon Allah, suna tambayan annabi ya ba su amsa, tunda kowanne dai an bauta mishi, an bauta ma Annabi Isa, an bauta wa gumaka. Sai suka ce to gumakanmu suka fi alkhairi ko kuwa Isa? Sai Allah ya ce ma barabuhu laka illa jadala, ba su ba da wannan misalin ba sai dan neman a yi jayayya, dan neman a ci gaba da jayayya. Sai Allah ya ce balhum qaumun khasimun, mutane ne masu husuma, mutane ne waɗanda suke da husuma. To babu shakka Allah bai tabbatar da zai yi azaba ga kowane wanda aka bauta mishi ba. Yana daga abin da Suratul Anbiya ita ke karantarwa daga aya ta 98, innakum wa ma ta'buduna min dunillah, da ku da abin da kuka bauta ma wanda ba Allah ba, hasabu jahannam, makamashin wutar jahannama ne, antum laha waridun, wanda za ku gangara gare ta. Allah ya tsare mu. Kaga nan ya nuna cewar duk idan mutum ya bauta ma wani abu, to da shi da abin da ya bauta ma dukkan su makamashin wuta ne. Kaga Allah ya hada su gaba ɗaya a gurin, innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam. To amma ai akwai waɗanda an bauta ma alhali kuma ba da laifinsu ba. Wannan yana daga bayanin malaman suna kamar Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7 shafin 68, yake cewa inna ma yakhruju min hadha man ubida ma'a karahatihi. Idan aka bauta wa mutum alhali bai sani ba, kaga Allah ba zai mar azaba ba. Idan aka bauta wa mutum ya sani amma ya hana ba a daina ba, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Saboda haka idan kana kyamar bautan da aka maka, Allah ba zai kama ka da laifi. Saboda haka yasa Allah zai tambayi Annabi Isa a filin hisabi, shin kai ne ka ce wa mutane ku riƙe ni da mahaifiyata ababen bauta Allah sai ya tambayi Annabi Isa, sai Annabi Isa ya ce, a'a, lokacin ina da rai ban sani ba. A lokacin ina da rai iya abin da na gaya musu kenan, ban kuma bar wasiyar wani ya bauta min ba. Da ka amshi raina, kai ka san me suka yi. Kaga kenan Allah ba zai kama Annabi Isa da laifin abin da aka yi a bayan shi ba. Shine sai ya ce, kaga kenan Banu Isra'ila su kadai Allah ya tura ma Annabi Isa alaihi salam. Wa man ittaba'uhu min ghairi bani Isra'ila fi usuril kufri wash shirki, duk wanda ya bi Annabi Isa idan dai baya cikin Banu Isra'ila, to babu shakka yana aikin banza ne, saboda Allah bai aiki Annabi Isa ga duniya gaba ɗayanta ba. To sai Allah ya nuna ƙuduransa, ya ce walau na sha'u.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Walau na sha'u, da mun so, laja'alna minkum mala'ika fil ardi, da mun sanya mala'iku a doron ƙasa. Ja'alna minkum mala'ika fil ardi yakhlufun, wato yakhlufu ba'dhum ba'dha. Allah yana iya kawar da mutane ya kawo mala'iku, su za su dinga maye gurbin bayan juna, kamar yadda mutane ke maye gurbin mutane a yanzu, mutane ke wato halifantar duniya. To inda Allah ya so, da Allah ya mayar da maimakon mutanen sai zamanto mala'iku ne suke doron ƙasa. Wannan bai gagara Allah ba. Allah yana iya mai da mutanen su kansu su zamanto mala'iku, ko ya kau da su ya kawo mala'ikun. To sai Allah ya faɗi gaskiyar Annabi Isa, ya ce wa innahu
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Wa innahu li'ilmun lissa'ati, kuma shi Annabi Isa alamar sa'ar ƙarshen duniya ne. Ba yani nuzuluhu, yana nufin min asharati sa'a. Annabi Isa yana daga cikin alamomi na tashin kiyama, ya ulamu biha qurbuha, wanda idan waɗannan alamomi sun taho to an sani ƙarshen duniya ya matso. Kuma babu shakka wannan ayar zaka ga akwai ƙira'a ta Abdullah bin Abbas da Abu Huraira inda suke cewa wa innahu la'alamun lisa'ati, maimakon wa innahu la'ilmun, wa innahu la'alamun lisa'ati, ya zamanto da fathul lami wal aini, ma'ananta amara, wato alamar sa'ar ƙarshen duniya ne idan Annabi Isa ya bayyana. Sai Allah ya ce fala tamtarun biha, kar ma kai kokonto game da hakan, wattabi'un, ku yi biyayya gare ni, hadha siratun mustaqim. Haka ne ko? Wannan shine tafarki madaidaici. In ka dubi littafan tafsirai na sunna gaba ɗaya, kamar misali bayanin Muhammadu Lamin Shankiti, tafsirin sa Adwa'ul Bayan, wannan ayan yana mujallal na 7 shafin 113, yake cewa alhasil anna alquran alazim ala tafsir sahihi. Wannan aya da kake gani, yanda alqur'ani ya zo da bayani kuma yanda aka samu fassara ingantacciya wa sunnatil mutawatira anin nabiyyi, aka samu hadisai ratata daga manzon Allah, ya ce kilahuma, in kana neman hujjan alqur'ani, duk wata hujja ta alqur'ani tana tabbatar da dawowar Annabi Isa alaihi salam, tana ƙarfafa wannan abin da Allah ya faɗa a wannan aya. Duk wata hujja na hadisin manzon Allah, ya ce kilahuma dalun ala anna Isa hayyun. Duk wata hujja ta alqur'ani da wata hujja ta hadisin manzon Allah suna nuna cewar Annabi Isa yana da rai a yanzu ɗin nan, Annabi Isa alaihi salam. Wannan shine abin da ya tabbata a hadisan manzon Allah, Annabi Isa yana da rai, wa annahu sayanzilu fi akhir zamani, Annabi Isa zai sauka a ƙarshen zamani, wa anna nuzulahu min alamati sa'ati, saukowar Annabi Isa yana daga alamomin matsowar ƙarshen duniya, wa anna mu'tamada alladhina za'amu annahum qataluhu. Alqur'ani ya nuna mana cewar madogaron waɗanda suke ganin sun kashe Annabi Isa wa man tabi'ahum, da waɗanda suke rakiyar wannan ra'ayin, huwa ilqa'u shabahihi ala ghairihi, Shine wanda Alqur'ani ya tabbatar. Alqur'ani ya ce Allah ya jefa kamannin Annabi Isa akan wani daga cikin maƙiyansa. Tunda Allah ya ce ya jefa kamannin akan wani, kaga sai aka kama wancan aka kashe. Wa i'tiqaduhumul kazib, bayan sun kashe sai suna kudurtawa anna zalikal maktula alladhi shubbiha bi Isa huwa Isa. Wannan wanda aka kamanta shi da Annabi Isa wanda aka kashe, sai suke cewa ai shine Annabi Isa alaihi salam. Amma Alqur'ani da hadisan manzon Allah babu inda zaka samu Alqur'ani yana raunana wannan fahimta kamar yadda wannan fassara ya zo. Saboda haka sai Allah ya ce mene a gaba?
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce la yasuddakum shaytan, kar ku yadda shaytan ya raba ku da gaskiya. Allah ka mana tsari. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan maƙiyi ne gare ku kuma mabayyani, dan ƙiyayyar shaytan a bayyana take ba ɓoye ba ne. Me Allah ya ce a gaba?
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون.
Walamma jaa Isa, lokacin da Annabi Isa ya zo, bil bayyinati, da hujjoji, qala, sai Annabi Isa ya ce qad ji'tukum bil hikma, na zo muku da annabci, shine al hikma a nan, na zo muku da annabci, wa li ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi, kuma na zo saboda in warware muku wasu dokokin Attaura da kuka samu saɓani a kai, saboda sun samu saɓani game da Attaura, game da hukuncin da ke ciki, abin da ya zamanto halal da haram. To sai Allah ya turo Annabi Isa ya zama annabin Allah kuma wanda zai warware musu duk wata matsala da ta shafi littafin Attaura. Fattakullah, saboda haka babban abu shine ku kiyaye Allah, wa ati'uni, ni kuma ku min biyayya. Me yake ce musu?
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Annabi Isa alaihi salam ya ce inna Allah huwa rabbi, lallai Allah shine mahaliccina, wa rabbikum wa rabbukum, kuma shine mahaliccinku, fa'buduhu, sai ku bauta masa. Waɗannan su ne kalmomin Annabi Isa alaihi salam. Kaga Annabi Isa bai taba cewa ku bauta min ba. Ya ce hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce faqtalafa al-ahzabu.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Sai Allah ya ce faqtalafa al-ahzabu min bainihim, amma sai bangarori suka sassaba ma juna bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam. Ikhtalafa al-ahzabu min bainihim, tsakanin su yasu. Yahudawa suka ce Annabi Isa gaba ɗaya ba su ma yadda da shi ba. Yahudawa ba su ma yadda Annabi Isa annabin Allah ba ne. Wa gala fihi nasara, nasara kuma suka yadda annabin Allah ne, amma suka ƙetarar da shi ya wuce matsayin annabin ya koma matsayin Allah. Kaga kenan an yi ta saɓani game da Annabi Isa, sai ya zamanto saƙon da Allah ya turo ba a cimma nasara ba, domin an turo Annabi Isa ne saboda al'amura su gyaru, sai ya zama sun daɗa lalacewa. Allah ya ce fawailul lilladina zalamu, waɗanda suka yi zalunci kai gare su, min azabi yawmin alim, game da azabar wani yini mai raɗaɗi. Kaga kenan duk wanda bai riƙe gaskiya game da Annabi Isa ba, to Allah yana masa alkawarin akwai azaba a kan shi, kuma tabbas ya yi zalunci. Saboda duk sa'ilin da ka ɗauki hakkin Allah ka ba ma wani, ka cuci Allah. Shi yasa Allah ke cewa lillazina zalamu, saboda ba ƙaramin zalunci ba ne mutum yayi shirka ga Allah. Aikin da ya kamata a bar ma Allah sai zama ka ɗauka ka ba mu bawan Allah. Sai Allah ya ce
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allahumma salli ala Muhammad.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.